Ali Artwork, ka kiyaye ni. Ni ba mate ɗinka ba ne ko ta ko ina. Ni ba mate ɗinka ba ne a harkan fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi, editing. Ni producer ne. A lokacin da kake gajin editing, kai ka gama a baka 30,000, 40,000, tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi fim. Na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan ƙasar Land Army. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama, Air Force. Na fi ka iya iskanci, na fi ka. Duk wata hanya da ake bi a zamo ɗan iska na bi ta, amma ban zan ɗan iska ba. Iyakacin da mutum ya kira ɗan iska ɗaya ne, harkar nan da nake ta waƙa. Amma bacin shi baka isa mu zauna da kai baka ce ka san Usman ɗan iska ne, ƙarya ne. Babu mutum ƙwaya ɗaya da za ku yi magana da shi ce maka ai Usman ɗan iska ne, ba wannan mutumin. Sai dai maybe harkar da ɗauko ta waƙa yanzu za a kalla a ce ni ɗan iska ne, ba komai. Shi yasa na bar comment section a buɗe, duk wanda zai je ya zagi ya je yayi. Amma ka fito a dasa maka kamera, ka ɗauko wannan kameran kana zagi na, wallahi zan yi maganin ka. Wallahi zan yi maganin ka. Ba na faɗa sai da gaskiya. Na fi ka gaskiya, na fi ka rufin asiri, na fi ka alfarma a ƙasan nan. Duk inda ka bincika babu mutum ƙwaya da zai ga maka ce maka Usman suna da wata matsala da shi, ko kuma Usman ya mai rashin mutunci, ko kuma Usman bai da kunya, ko kuma Usman a'a. Sai dai a ce maka Usman ya fito da wasu harkan sababbin waƙoƙi da yake yanzu waɗanda suka saɓawa a al'ada ta Malam Bahaushe. Saboda da waƙar da kuke gani daidai da wadda kuke gani ba daidai ba, duka addinin Musulunci ba daidai ba ne. Babu malami da zai zo maka da wata magana, aya ko hadisi, ya halartar maka da waƙa ko fim. In kuma akwai, ba kasida ba fa, ba kuma ijma'i ba, a'a, aya ko hadisi akan tafarkin su ake tafiya a tsari na addinin Musulunci. Aya ko hadisi ƙwaya ɗaya da za ta halatta mun kowace irin waƙa ko kowane irin fim ya fito. Saboda haka da nawa waƙan da naku waƙan da kuke gani daidai ne, duk ba daidai ba ne. So mu aje su gefe nan gurin, gabaki ɗayan mu ba daidai muke ba. Ina magana ne akan Ali Artwork. Naga ka kira, ka ɗauko a kamera ka dasa, ana ma magana dan rena hankali, dan neman followers. Kai ka fito da rishin ji, ka kira sunana, kana danganta ni da addini, har kana cewa na kwashe kayana a gaban annabi. Shi annabi ya gaya maka na kwashe kayana a gaban shi? Ina musulmi mai sallah, ina musulmi wanda ya da Allah da tsari na addinin Musulunci. Ba za ka cika cikakken musulmi ba, dole sai ka yarda da annabi kuma ka so shi. Duk bala'in mutum ba a fitar da shi daga addini, saboda addinin ba naka ba ne, addini na kowa ne. Duk wanda ya ci yarda da addinin Musulunci kuma ya imani, to addini nashi ne. Sai ku zo kuna ta wani ƙarya, kuna kawo annabi kuna sawa a baki, wanda a tsakani da Allah babu soyayya tashi a zuciya. Wallahi ba ku da. Wallahi in akwai soyayya annabi a zuciya, bai kamata kuna haɗa annabi, kuna kawo annabi a gurin magana ta badala ba. Annabi ana kawo shi ne a gurin tsari, a gurin harka ta addini, a gurin koyarwa, a gurin faɗa na Ubangiji da kwaikwayo na hanyar da ya kamata a bi na hanyar addinin Musulunci. Me ya kawo annabi a cikin magana ta badala in ba ku na annabi ba? Duk wani wanda ya tashi kawai da ya zo yana son ya ja ra'ayin jama'a su ce eh kai daidai, sai ya kawo inda annabi bai shigo, bai kamata a kawo shi ba, sai ku ɗauko shi ku sashi a gurin. Annabi wanda aka yi duniya da lahira saboda shi, muna nan muna harka badala daga ni har ku kuna ɗauko shi kuna sa shi a cikin abin da ku ba ku yi ba. Kawai tun da ni na yi sai ku zo ku danganta ni da shi. Ina maganin annabi, ina maganin harkar badala? Me ya haɗa hannun hagu da hannun dama? In muka koma gurin addini mu yi addini, sai mu kawo manzon Allah, sai mu kawo duk wani koyi na shi. Amma in muka dawo gurin badala, bai ce ai ba. Saboda haka kada ka fifita wani badalan ka haɗa ta da annabi, ka lalata wata badalan ka ce babu annabi a gurin kowace irin badala. Duk abin da aka ce harka ce ta waƙa ko harka ce ta fim, annabi baya ciki. Annabi baya ciki. Ka manta da duk wani fim da zaka kalla ko duk wani wakan da zaka kalla, ka ji ana kawo ana ta wani, bai ce ayi ba. Annabi bai ce ayi ba. So cire shi daga wannan harkar saboda ya fi ƙarfin nan. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne. Saboda kawai kana neman follower, I mean followers, kawai ka ɗauko ne kana kawo maganar manzon Allah, kana kawo ni a ciki. To shi addini na gidanku ne? Addini ba na kowa ba ne? Ina akwai Bayarbe a musulmi, ina akwai Ibo musulmi, ina akwai Banife musulmi, ina akwai Turawa musulmai, ina akwai ƴan Kalaba musulmai. Su kansu an gama annabi ba nasu ba ne? Duk annabi na kowa ne in dai ka yarda da addinin Musulunci. In dai ka karɓi kalmar shahada ko kace za ka yi sallah, dole dole sai ka ambaci annabi. So ka daina ɗauko abu kuna haɗa abin da bai dace da addini ba, kuna haɗa shi da addini.
Entertainment ba na addini bane ba. Da wanda kuke ganin ina yi ba daidai bane, da wanda kuke ganin ana yi, duk haramun ne. Duk malamin da bai gama haka ba, ƙarya yake ma. In kuma aka ga mun ga aya ƙwaya ɗaya wadda ta ce harka Hausa fim halak ne, ko kuma waƙa da ake ta Hausa halak ne, amma waƙa da ake ta Turawa haramun ci, daga yau ba zan ƙara waƙa ba. Daga yau ba zan ƙara waƙa ba. Saboda haka ina jawo hankalinka ne, in kana son ka bi sauran mutane da suke zagi na, suke wai a comment section, ka je ka bi, ba matsala, ba damuwa bane. Shi yasa na bar comment section din buɗe, saboda kowa ya je dinga blunder shi da ya ga dama, ba damuwa. Amma a dasa ma kamera har kana ga mutane a ji to following irin naka, me amfanin sa a network? A follow din da kake man nawa jama'a, in ba da cause baka kira ni ka dame ni, in maka kaza, in maka kaza, wani lokacin in baka, wani lokacin kuma in baka haƙuri, tunda Allah kaɗai ne zai iya bawa kullum. Me amfanin following naka? Me amfanin following naka? Nan last shekaran jiya ka kira ni kafin in yi tafiyar nan, ka kira ni kana mun magana, nace maka to na ji, na gode. Bacin ka gama, me kai? Roƙo na kai in baka kuɗi, nace ba zan bayar ba. Kai ne zaka fito kana ga magana ko abun ne da nace ba zan bayar ba, shi yasa ka jawo shi ka je ka dasa kamera. Si baka isa ka ja da ni ba ko ta ko ina ba. Da alfarmar da nake da ita, da gaskiyar da nake da ita, da rufin asirin da nake da shi, in ka ƙara mai irin wannan rashin kunyan, zan jawo su in fito da su, in amfani da law in yi maganin ka. Ba a rashin kunya irin wannan, ba a rashin kunya irin wannan. Ka daina, ka daina. Tausayin ka nake ni, tausayi kake ban. Waɗanda suka fi ka zama ƙwari ma yan iska, kaga sun yi shiru sun ƙyale ni. Saboda me? Sun san cewa abin da nake yi ba harka bace ta addini. Abin da su ma suke yi da wanda kai ma kake ba harka bace ta addini. So kowa ya ga abin da ya ga dama zai iya a matsayinsa na harkar entertainment. In muka gama gaba ɗan mu shiga masallaci mu yi sallah, kuma Allah ne mai karɓa. In kai ka gama baka sani ba ko an karɓa. Kawai dai fata muke. So bana so, ka daina. Ina da sauran tausayin ka, ka daina. In ka ƙara min irin wannan, zan yi maganin ka. Na fi ƙarfin ka ko ta ko ina, ko ta ƙarfin kulli zan ma dan banzan duka wallahi. Ko ta ƙarfin kulli, ko ta ƙarfin kulli zan ma dan banzan duka. Ni ba mai ɗinka bane. In za ka rishin kunyan ka, ka je kai mu inda ka saba yi ma. In ka yi musu ka gama, ka je ka ba su haƙuri ta social media ka. Ni ba na yi. Shi yasa kaga duk abin da ake yi, da duk rikicin da ka san an yi da ni, da duk wani cin amana da ka san an ma industry, ba ka taba jin na yi da kowa ba. Ko ta waya za mu yi magana, kowa zama nake da shi na zama mutunci, zama lafiya. Amma in ka ce ka yi jayayya da ni a matsayin ka na ƙaramin ƙwaro, zan take ka ne in ba abin da zaka iya yi. Be careful. Allah ya samu dace. Akwai sababbin promo video da zan fara, da zan ci gaba da saki duk ranar Juma'a. Zan aje muku video ɗaya, tunda akwai watan azumin Ramadana yana zuwa, zamu haƙura sai bayan ya wuce insha Allah zamu saki official video. A sha kallo lafiya. Waƙoƙi yanzu aka fara insha Allah. Thank you so much and good night. I love you guys.
Assalamu alaikum jama'a. Ina so in ɗan yi bayani akan wani yaro da yake magana a kaina, wato Soja Boy. Jiya na ga martanin da kai mun, saboda na kira ka zuwa ga faɗin gaskiya, kuma a matsayinka na musulmi wanda kake amsa suna musulmi ɗan arewa. So ina so ka sani, Soja Boy, magana wai kana maganan za ka yi amfani da law, kai ba ma ka san me law ɗin ba. Kuma da ka zo kana ikirarin kai soja, kayi aikin soja, kayi waye waye waye, a cikin sojojin ma ɓangaren abinci kake, sai dai kai musu girki. Amma wannan bari ka jin gaya maka, abin da kake yi ma ɓata aikin soja ne. Duk wani sojan kirki da aka sani a filin daga ake samun shi, amma ka ga soja wai yana kana aikin soja ka dawo kana waƙa. Kuma maganar waƙa da kake maganar wai haramun ne, bari ka jin gaya ma, in ma baka sani ba yau ka je ka bincika. Waƙa ba haramun bace ba. Abin da yake haramun na waƙa shine kiɗa ne, babu kyau, saboda abu ne na shedanci, shine shedanci. Amma waƙa hanya ce ta ida saƙo. In baka sani ba yawan ƙara sanar da kai. Sannan kana maganar soja, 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 kar ka manta fa ni ne nan nake da mai girma Shatiman Daular Usmaniya, Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun, shine yake riƙe da sojojin Najeriya ma.
So ko su irin su ba sa buƙatar irin ku waɗanda suke irin wannan ɗabi'a mara kyau. Ba na manta lokacin a Zamfara an samu waɗanda suke yi wa Ƙur'ani wasu abubuwa wanda bai dace ba. Lokacin yana gwamna, cewa duk wanda aka ƙara samu ya yi wani abu na ɓata addini a hukunta shi. Saboda haka ina kira ga mahukunta, ya kamata wannan bawan Allah ku bincike shi, saboda yana yin wasu abubuwa mai ake kira public disturbance. Kana da a ƙa'ida a dokance ma, bari ka jin gaya maka, duk abin da mutum yake yi mutane suka taru suka nuna wannan abin ba sa ra'ayi, ba sa so, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki akan wannan abin. Ka zo da wani yanayi wanda mu al'umman mu na nan ba su gamsu da wannan yanayin ba, kuma ba sa. Kuma bari ka jin gaya maka dalilin da yasa ka gana tanka maka shine taɓa. Bari ka jin gaya ma, duk iskancin da kake, ka taɓa ji na magana a kai? Amma taɓa fiyayyen halitta, bari ka jin gaya ma, kowaye kai, bari ka jin gaya ma, ka ce za ka taɓa janibin Annabi, wallahi kowaye kai sai na gaya ma gaskiya. Bari ka jin gaya ma gaskiya. Kuma na yi kicibis da wani bidiyon ka da kake magana da kai da Abdul Gai, kana ce masa mahaifiyanka ma ba ta son abin da kake yi. To ina so ka sani, mu da ka gani muna da waɗanda suke ce mana mu yi, mu yi, mu bari, mu bari. Tun a nan ka fara samun matsalar ka ta farko. Bari ka jin gaya maka, iyaye ba abin wasa ba ne. Ni da ka gani na shiga harkar entertainment sai da sahalewan mahaifina, Allah ya ji kansa ya gafarta mai, haka mahaifiyata. Abu biyu suka bani shawara shine in kiyaye duk wani abu da zai bata mutuncin gidanmu. Ina da ƴan uwa, ina da dangi. Yawwa, duk abin da nake yi, wani abin dalilin da yasa mutane ya su ga nayi gun ba na yin aiki, wani zubin ina tunanin menene zan watso cikin jama'a. Ba gaggawa nake ba, ba sauri nake yi ba, saboda ina da ƴan uwa, ina da iyaye, kuma ina da makota, ina da waɗanda suke ganin kima na da daraja na. Saboda haka idan na yi wani abu ba mara kyau, bayan na ɓata alaƙata da Ubangiji, waɗannan mutanen ma ba za su wannan ɗina ba. Saboda haka ka je ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka gyara alaƙanka da iyayenka. Wannan shine zai sa ka samu sassauci, ka samu sauƙi. Amma magana wai ka zo kana cewa wani wai a zo a yi abin da Allah ya haramta, ka ce wa mutane wai lallai lallai dole sai ka ja mutane, shine laifin ka fa. Inda ka ja bakinka ka yi gum, ka ci gaba da harkokinka, ba wanda yake kula da kai, ba wanda zai tsaya saurare ka ba. Amma ka zo kana min wani barazana, bari ka jin gaya ma, kaga nan da kake gani, nan da kake gani nan sojoji ne a cikin gidan nan. Bari ka jin gaya ma gaskiya, mu kullum muna tare da sojoji na Allah, mutanen kirki, amma ba irin ka ba. Ka zo kana ɓata aikin soja, sannan gashi ka fito daga garin da ake ganin gari ne mai tsarki, inda Shehu Usman Dan Fodiyo ya fito. Kullum kana magana Sakkwatawan Shehu. Mu abin da muka san Sakkwata da shi shine riƙon gaskiya da amana na Shehu. Dan gaskiya ma aka san ku, abin da ake wa Sakkwata ikirari kenan. Amma ka je ka laɓe a hotel, sai ka ɗau naɗa kyamara kana maganganu, kana watsowa cikin jama'a. In ka isa ka fito ka je Sakkwatan naku mana, ka ga yadda za su yi laga-laga da kai. Ka isa ka taɓa Annabi a Sakkwata a ƙyale ka ne? Ni za ka yi wa barazana? Ni ka kalle ni, ka kalli ido na wannan Soja Boy ba wannan bane bane. Kuma ni bari ka jin gaya maka wani abu, ba wai kwaɗayin abin hannunka nake ko wani abu ba. Kai naga kana da sha'awar ka taimaka wa mutane, kuma ka zo ka mamaye mu, kai hotuna da mu ka saka a social media, mutane suna nuna wa da Allah wani, da Allah dan yi wani mutumin ka ne magana ya taimaka mana ne maka. Amma ni in person na taɓa ce maka ba ni wani abu? Me zan yi da kuɗinka? So da Allah da Annabi ka san me kake yi. Ba komai yasa ne maka wannan maganan ba, dan kana dan uwana ne musulmi, in ja hankalinka ka san me kake yi. Kana da iyaye, ana suna da makota, kana da zaka haihu, zaka yi aure, ƴaƴanka me zaka bar musu? Kowane irin neman kuɗi zaka yi, zaka iya tsaftace abinka. Ai akwai mawaƙa da suke yi da saƙonni masu kyau kuma suna samun kuɗi. Kuma ina so in ƙara jan hankalin matasanmu akan harkar entertainment. A zo ana ta muku zigi-zigi, ana ce muku wai akwai kuɗi a harkar entertainment, ƙarya ce. Harka ce duk da packaging ya biya cika ta. A kaf arewa ni ne mutum na farko wanda ya fara ɗaukan kuɗi a YouTube. In dollars ake biyan mu da mu da su Emanuela.
Ba na manta sun taɓa gayyata na mai aiki da su, na ce nawa za ku biya, ko kuma menene ma abin da za mu yi da ku ɗin, ku rubuto ku turo mini, saboda me? Kar ku je ku sa in je in yi wani abu wanda ni zai zo ya taɓa mutunci na ko ya taɓa mutuncin iyalina ko gidan da na fito, saboda ni ina da waɗanda suke faɗa mini in ji. Abin ya zo ya ruguje ma bai yiwu ba. Nawa ake samu a harkar? Mu mun sani akwai hanyoyin da entertainer suke bi suna samun kuɗi, akwai waɗanda kasuwanci suke yi, amma majority waɗansu zarge-zargen da muke ji, tunda ku kullum abin da kuke so ku kira da mutane 'yan kudu, 'yan kudu, packaging ne yawa a kudun nan. Suna da iyayen gida da suke da harkoki da suke zuwa a ba su aron mota, a ba su aron gida, a ba su waye, a ba su waye, su zo su yi ta bidiyo suna razana ku, suna ƙara tunzura ku, suna nuna muku ai da wannan abin suke samu. Saboda su na farko al'adar mu ba ɗaya da su ba, addinin mu ba ɗaya ba. Su abin da suke yi a wajen su shine daidai da al'adunsu da addinin su. Mu kuma a nan yankin mu, mu ma abin da muke yi muna yin sa ne daidai da al'adunmu da addinin mu. Saboda haka ba a iya harkar entertainment ake samu. In ka ga dama za ka iya kana entertainment, wannan wata hanya ce da za ka dinga da sakonninka. Kamar ni ba harkar entertainment na dogara da ita ba, ina da sana'o'i da yawa da nake yi. Amma 'yan kudu su ma akwai masu yin sana'a, akwai kuma waɗanda hanyar da suke bi suna samun kuɗi ba hanya ba ce mai kyau. Akan case ɗin 'yan SARS, bari ka jin gaya maka, kowa ya sani zarge-zarge ya yi mugun ƙarfi da yawa saboda 'yan SARS da suke kama su, 'yan wasu yahoo ne, wasu waye, wasu waye, shi yasa suka zo suka yi ta hyping a media sai an kori SARS. Aka zo aka kori aikin SARS. To wannan kake kira mutanen mu su zo su shiga? Mu a nan arewa akwai sana'o'i, a matsayin mu na musulmi akwai sana'o'in da ba za mu iya yin su ba don mu samu kuɗi. Muna tsaya ne mu bi hanyar da take halastacciya hanya, mu yi abin da ya kamata. Saboda haka ina daɗa jan hankalin matasa, kada ku bari a zo a ribace ku, a nuna muku wai sai ka zo ka sa mutum a gaba ka ce in yana so ya samu kuɗi ya zo yana runguma rungume yana kaza kaza kaza. Mutane nawa ne suka samu kuɗi a harkar entertainment? Wannan runguma runguman suka yi. Ba akwai Naziru Sarkin Waƙa ba, ba yi da kuɗi ne? Ba entertainer ba ne? Baya waƙa ne? Gaya mun yarinya ɗaya da ya taɓa runguma. So duk abin da ka zo da shi da niyyar da ka zo da ita, da ita Allah zai taimake ka. In ka tsarkake zuciyarka, Allah ya taimake ka ta hanyar da ya kamata. In ka ce a ga hanyar da zaka bi ta banza ce, can ma in Allah ya ga dama ya maka istidraji. Amma mu muna sha'awar da ka zo ka yi. Kuma ina so ka gane girman kai, bari ka jin gaya ma, shi ya kai shedan wutar jahannama. Ni da ka gani ba ni da girman kan da in na yi kuskure an gaya mun kuskure na ba zan iya zuwa in ce a yafe ba. Abin da na yi maka kira da shi shine ka zo ka janye kalaman da ka je kai akan ma'aiki, wanda ni shine ya tunzura ni yasa na zo na yi maka wannan raddin. Amma ka zo kana wani kirarin wai kai ka sallo, ka sallo. In ka sallo ma wani abin za ka yi shi ma. Ka zo kana yin abin da mutane ba sa so, kuma kana yaɗo shi cikin jama'a. Ya kamata hukumomi ma su sa a arresting ɗinka ma. Me yasa dalilin da yasa kake wayannan abubuwa? Tunda mutanen da kake wakilta, inda yau ba da yaren Hausa kake yi ba, ba musulmi ba ne kai, ba wanda zai saurare ka. Amma ka zo kana magana da Hausa, kana magana a matsayinka na musulmi, kullum kana ikirarin Sakkwatawan Shehu, Sakkwatawan Shehu, inda Shehu Usman Dan Fodiyo ya sauka ma ka zo kana tarnishing, kana ɓata sunan Sakkwato, kana ɓata sunan aikin sojoji. Sannan gashi ka zo ka ishi mutane kuɗi, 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 kowace sana'a. To ni bari ka jin gaya maka, daga yau in ma baka sani ba ka sani, duk mutumin da zai ban kuɗi ko ya mun wani abu na taimako wai da sunan wai, wato kana tunanin wannan abin da kake yi za ka ja mutane, duk abin da ka ce a yi shi za a bi ka a kansa ko? To ka je waɗanda suke da wannan tunanin, ka je ka ba su kuɗin su ci gaba da yaɗa abin da kake yi. Amma mu ba ma daga cikin irin waɗannan mutanen, in ma baka sani bai ka sani. Saboda haka wassalam.